Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ministocin harkokin ƙasashen Turai na ganawa da takwaransu na ƙasar Iran a Geneva na ƙasar Switzerland a wani yunƙuri domin kawo ƙarshen rikici tsakanin Iran da Isra'ila. A jamhuriyar Nijar, wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar IS ne sun kashe akalla sojojin ƙasar 34 a harin da suka kai a jihar Tilaberi. A Najeriya ma batu ne da ya shafi tsaro, inda rahotanni daga jihar Plateau da ke tsakiyar ƙasar ke cewa aƙalla mutum 15 ne aka kashe a sabbin hare-haren da 'yan bindiga suka kai a ƙananan hukumomin Bokkos da Mangu.
Wurare uku aka kai attack ɗin. So abin har an fara daga wani wuri a je wani wuri a je wani wuri. Don ba mu san dalilin da wa'yansu daga wani kasa daban za su zo suna yake 'yan kasa.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar manoma ta ƙasar ta yi maraba da shawarar da gwamnonin jihohin ƙasar suka ɗauka na wato na sauko da farashin abinci.
Wannan matsayi da suka ɗauka matsayi ne wanda yake da ke ƙwarai da gaske, kuma mun goyi baya domin zai kawo sauƙin abinci, saboda farashin mota da za a ɗauki abinci daga nan a kai zuwa wani wuri, kuɗin mota da ake sawa ɗin yana ƙaruwa saboda harajin da ake karɓa kan hanya.
To za ku kuma ji matsayar da ƙasashen yammacin Afirka suka cimma a wani taron koli da ya shafi tattalin arziki da cinikayya tsakaninsu, amma yanzu ga Umaima Sani Abdulmumin da labarin duniya.
Yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila, ministocin harkokin ƙasashen Turai na ganawa da takwaransu na Iran Abbas Araghchi a Geneva a ƙoƙarin samar da maslahar diplomasiya. Birtaniya da Jamus da Faransa da manyan jami'an diplomasiyyar ƙungiyar tarayyar Turai za su yi tattaunawar keke da keke tsakaninsu da Iran da sauran gwamnatocin ƙasashen yamma. An fahimci cewa Amurka ta riga ta tsara abin da take so ƙawayenta su gabatar gabanin taron na Geneva, wanda zai mayar da hankali kan shirin nukiliyar Iran.
President Trump has said he wants to give
Wakilar BBC ta ce shugaba Trump ya ce yana son ya bada damar tattaunawa, sai dai ba lallai a daidaita ba la'akari da yanayin da ake ciki. Isra'ila da Iran na ci gaba da yi wa juna lugudan wuta yayin da yaƙi tsakanin ƙasashen biyu ya shiga mako na biyu. Sojojin Isra'ila sun ce sun yi nasarar kai hare-hare a wurare da dama, ciki har da cibiyoyin kera makamai masu linzami da ke Tehran. Sannan sun ce sun lalata hedikwatar cibiyar bincike ta sojoji, babu dai bayanai kan adadin mamata. A Isra'ila kuma, Iran ta kai hari wata cibiyar fasaha da ke birnin Bishaba a kudancin ƙasar. Gine-gine da dama sun lalace, akwai kuma mutum bakwai da aka raunata. Yayin da mutane ke ci gaba da tserewa hare-haren Isra'ila a Iran, mutane da dama sun isa Armenia da ke makwabtaka da ƙasar. Wakilar BBC a iyakar Agarak ta ce ana samun jinkiri, amma sana a hankali matafiya na ta tuɗaɗowa daga Iran. Ta ce wasu iyalan da muka tattauna da su galibi masu tserewa ne ta kan iyaka, baƙi ne da ke da 'yan asalin ƙasashen Turai da suka shiga Iran. An soke tashi da saukan jirage a Iran, iyalai da dama na ƙoƙarin isa filin jirgin sama da ke birnin Yerevan na Armenia. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Masu aikin ceto a Gaza sun je sojojin Isra'ila sun kashe mutum 43, ciki har da sama da 20 wurin karɓan kayan tallafin abinci.
People again were gathered outside the center.
Wakilin BBC kenan ke bada labarin yadda sojojin Isra'ilan ke ci gaba da matsa Falastinawan da ke fitowa karɓan abinci a sansanin da gidauniyar tallafawa al'umma a Gaza ke raban tallafi, inda suke amfani da jirage marasa matuƙa da tankoki suna buɗewa mutane wuta. A wani yanki na daban a Gaza, ƙungiyar agaji ta Falastinawa Red Crescent ta ce aƙalla mutane 11 aka kashe a wani gini da aka kai wa hari a Deir al-Balah. Isra'ila ta ce ba komai bane, ko ta ce Isra'ila dai bata ce komai ba kan waɗannan harhare kawo yanzu. Aƙalla sojoji 34 aka kashe a wani yanki da ke yawaitan fuskantar matsalolin hare-hare daga mayaƙan jihadi a Nijar. Ministan tsaro ya ce 'yan bindiga da dama ɗauke da makamai sun kai hari a sansanin sojoji da ke Bani Bagu kusa da iyakar da ta haɗa Mali da Burkina Faso. Ya ce galibinsu akan babura. Gwamnatin soji da ta kifar da gwamnatin farar hula ta Mohamed Bazoum shekaru 2 da suka gabata ta ce kasancewar matsalolin tsaro ne sa ta ƙwace mulkin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Umaima Sani Abdulmumin wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
To yayin da yaƙin Isra'ila da Iran ya shiga mako na biyu, inda ƙasashen biyu ke ci gaba da kai wa juna hare-hare, ministocin harkokin wajen ƙasashen Turai na wata ganawa da takwaransu na Iran a birnin Geneva na Switzerland domin kawo ƙarshen yaƙin. Ganawar dai na zuwa ne bayan da shugaba Trump na Amurka ya ce nan da makonni 2 ne zai yanke shawara akan ko ƙasarsa za ta shiga yaƙin kai tsaye ko kuma a'a. Yana mai cewa wa'adin dama ce ta zama kan teburin sulhu. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Ministocin harkokin wajen Turan za su yi wannan ganawa ne da takwaransu na Iran, Abbas Araghchi, a matsayin wata dama ga Iran ɗin ta diplomasiya domin kawo ƙarshen yaƙin da ya shiga mako na biyu tsakanin Iran ɗin da Isra'ila, tun bayan da Isra'ila ta fara kai wa Iran ɗin hari a makon da ya gabata, inda ta halaka wasu manyan kwamandojin sojinta da kuma masana nukiliyarta. Game da wannan ganawa ta keke da keke ta yau Juma'a, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi ƙarin haske kan shawarwari ko a ce bukatu ko ma sharuɗan da ya ce Faransa da ƙawayenta da Turai za su gabatar wa Iran ɗin. Macron ya ce shawarwarin sun ƙunshi muhimman abubuwa huɗu. Farko, hukumar kula da nukiliya ta duniya IAEA ta koma bakin aiki na sa ido akan ayyukan nukiliya na Iran don tabbatar da cewa ba wani abu da ya danganci inganta sinadarin uranium da Iran ɗin ke yi kwata-kwata. Abu na biyu shine sanya ido akan ayyukan kera manyan makamai masu linzami na Iran. Sai abu na uku, Iran ɗin ta daina ɗaukar ɗawainiyar ƙungiyoyi masu makamai a yankin Gabas ta Tsakiya. Abu na huɗu kuma na ƙarshe shine gwamnatin Iran ta saki dukkanin 'yan ƙasashen waje da take tsare da su a gidajen yarinta. Shugaban na Faransa ya ƙara da cewa dole ne Iran ta nuna aniyar ta shiga tattaunawar shawarwarin da za su gabatar a wannan ganawa ta Geneva. Kafin wannan zaman tattaunawa dai, sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya ce yanzu akwai dama ta mako 2 ta shawo kan wannan rikici cikin diplomasiya, kamar yadda fadar gwamnatin Amurka White House ita ma ta ce shugaba Trump zai yanke shawara nan da mako 2 kan ko ƙasarsa za ta shiga yaƙin kai tsaye, yana mai cewa wa'adin wata dama ce ta diplomasiya ta yi aiki. To sai dai fa ana ganin ga Iran, idan ana magana ne kan ƙashin bayan wannan rikici a wannan tattaunawa, wato dakatar da shirinta na inganta sinadarin uranium, a iya cewa damar da ake da ita tattaunawa 'yar ƙarama ce, domin a gare ta ba za ta sabu ba bakin rai bakin fama kan wannan ƙuduri nata. Domin ko a baya ma ta ƙi amincewa da shawarar da aka gabatar mata ta samar da wata tasha a yankin da ke wajen ƙasarta domin aikin inganta uranium ɗin. Yayin da ake shirin zaman tattaunawa ta Geneva, ƙasashen biyu na ci gaba da ruwan bama-bamai akan juna.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar IS ne sun kashe akalla sojojin wato jamhuriyar Nijar 34 a cikin wani hari da suka kai musu a jihar Tilaberi. Lamarin da ya faru ne a jiya a garin Bani Bangu da ke kusa da iyakar ƙasar da Mali. Ga ƙarin bayani a rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Wata sanarwa da ma'aikatar tsaron Nijar ɗin ta fitar ta ce ɗaruruwan mayaƙa ne da suka zo cikin wasu motoci takwas da kuma babura fiye da 200 suka kai wannan harin. Ta ce ko baya ga mutuwar sojojinta 34, harin haka ma ya yi sanadin samun raunukan wasu sojojin 14. Sai dai sanarwar ba ta yi bayani ba kan ko an samu kashe wasu daga cikin maharan ko a'a, waɗanda ta ce sun kai ɗaruruwa. Wannan harin na baya-bayan nan dai ya nuna yadda tashin hankali ke ƙara ƙamari a yankin Sahel, inda makwabtan Nijar ɗin biyu, wato Mali da Burkina Faso, su ma ke farfaduwa daga hare-haren mayaƙan masu ikirarin jihadi na baya-bayan nan. Sojojin ƙasar ta Nijar dai da suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Mohamed Bazoum shekaru 2 da suka gabata, sun kafa hujja ne da taɓarɓarewar tsaron a zaman babban dalilin su na ɗaukar wannan matakin. Wannan tayar da ƙayar bayan na masu ikirarin jihadi a yankin yammacin Afirka dai ya soma ne a shekara ta 2012 lokacin da suka ƙwace iko da wasu manyan yankuna na arewacin Mali. Daga nan kuma sai suka bazu zuwa makwabtan ƙasashen Burkina Faso da Nijar da ma wasu wuraren.
To idan muka je Najeriya, batu ne da ya shafi tsaro, inda rahotanni daga jihar Plateau da ke tsakiyar ƙasar sun ce aƙalla mutum 15 ne aka kashe a sabbin hare-haren da 'yan bindiga suka kai a ƙananan hukumomin Bokkos da Mangu. Mazauna waɗannan yankuna dai sun ɗora alhakin hare-haren akan Fulani makiyaya, sai dai shugabannin Fulanin sun musanta wannan zargi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A safiyar yau Juma'a ne dai aka tashi da labarin hare-haren, wanda aka kai a daren jiya a ƙauyukan Manja da ke masarautar Chakfem a Mangu da kuma garin Tangul da ke Bokkos.
Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun kai hari garuruwan ne a lokuta daban-daban. Rahotannin sun kuma bayyana cewa akalla mutane bakwai ne aka kashe a Mangu. Ɗaya daga cikin mazauna Bokkos, Barista John Apollos, sakataren ƙungiyar samar da ci gaba ta Bokkos, ya yi min ƙarin bayani kan harin da aka kai a nasu yankin.
Mutane kawai na bacci a sai Fulani sun zo sun attack. Abun kenan kawai ai, ba wai an neme su sokana ba, ba wai an kwashe shanunsu ba, haka kawai sun tashi sun ji na kashe mutanenmu.
Kamar ƙarfe nawa ne suka shigo?
To, daga yamma ne dai ya fara wayansu lokacin don wurare uku aka kai attack din. So abin har an fara daga wani wuri a je wani wuri a je wani wuri.
Ina da ina kenan aka
ya za ce ana wayannan abubuwa din don ba mu san dalilin da wayansu daga wani kasa daban za su zo suna yake 'yan kasa sai sojoji ba su yi wani abu a kai ba.
Ina da ina ne aka kai waɗannan hare-haren?
An shiga ta gefen Mangor, an kuma shiga ta wayansu kauyukan da suna kusa da Mangu.
To kamar mutane nawa ne abin ya shafa?
Wanda aka same su dai yanzu mun san akwai gawa fiye da 10, akwai kuma mutane fiye da 8 ko 9.
A ƙasan da suka fito.
Ah, no, Fulani ne ai. So wannan ba abin da abun ɓoyewa ba ne ko wani abu. Mu kuma mun wuce wurin da za ce muna tsoron faɗa gaskiya. Ba mu yi komi ba yanzu gashi an kashe mu. So mun gan gwanda mu faɗa ɗin ma. Don a lokacin da ba mu maganan ma ana kan kashe mu.
Sai dai game da zargin da al'ummar ke yi na cewa Fulani ne suka kai musu harin, na tuntuɓi shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta jihar Filato, Ibrahim Yusuf Babayo, wanda ya musanta zarge-zargen.
Ba wani hujjan da za su bayyana su ce wannan abun Fulani ne. Irin waɗannan hare-hare ko mu ma al'ummar Fulani ba mu tsira ba, da mu da dabbobinmu kullum kai mana hari ake yi. Saboda haka wannan abun da ya faru a cikin bere mu ba mu sani ba, ba al'ummar Fulani na jihar Filato ba su da hannu, musamman na ƙananan hukumomi Mangu da karamar hukumar Bokkos ba su san da wannan abun ba.
Na to waɗannan al'umman suna cewa Fulani ne, amma dai kuma suna cewa wai na wasu ƙasashe ne.
Ba mu san me hujjansu ba, tunda akwai jami'an tsaro na sani wadda suke kula da shige da fice. Kuma wannan yankunan da suke faɗa ma wayansu yankunan ma ba al'umman Fulani a waje, domin an kore su a wannan waje, an kore masu gage ba sa wannan waje ma. In sun ce na wayansu kasa ne, to kaga ni ban sani ba, ba zan iya in ce eh ko a'a.
Jihar Filato dai na fama da rikice-rikice da ke da nasaba da kabilanci da kuma addini. Haka zalika a baya-bayan nan 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa sun ƙara ta'azzara matsalar. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a cikin 'yan watannin nan matsalar ƙwace waya tana neman zaman ruwan dare a cikin jihohin arewacin ƙasar, inda a wasu lokutan waɗanda basu ji basu gani ba kan rasa rayukansu. Tuni dai wasu hukumomin jihohin arewacin ƙasar suka fara bayani kan matsalar.
Kafin babbar sallah da kuma bayan an gabatar da babbar sallah, sai wannan fadace-fadacen daba, ƙwacen waya da makami ya dawo a waɗansu unguwanni da ke ƙwaryar birnin Kano.
Akwai yanayin tsaro da wasu abubuwa da suka nema su dawo da wasu salo, musamman na yanayin ƙwacen waya da kuma irin fashi da makami wanda mutane za su tara mutum ko mata su anshi jakunkunansu ko kuma wasu abubuwa.
Waɗanne matakai ne ya kamata mutane su ɗauka domin kaucewa faɗawa hannun masu ƙwace waya? Menene hukumomi ya kamata su yi domin magance matsalar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako. To domin shiga cikin shirin sai ku aiko muna da wato ra'ayoyinku a hanyoyin da aka saba. Da kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 da kusan minti 14 a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. To.
Nan gaba a cikin shirin zamu koma Najeriya, amma yanzu bari mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da shirin mai da kamfanin haƙar ma'adinin uranium na Somair da ke ƙarƙashin Orano mai sarrafa makamashin nukiliya na Faransa zuwa kamfanin ƙasar. Wannan dai na cikin wata sanarwa ce da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar. Matakin dai na nuna kazancewar rikici tsakanin gwamnatin Nijar da kamfanin bayan dangantakar Faransa da Nijar ta yi tsami tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin shekarar 2023. Ga rahoton Muntari Adamu Bawa.
Sanarwar ta kafa hujja da wani jerin ƙorafe-ƙorafe da kuma ƙarewar yarjejeniyar da suka kulla kan haƙar ma'adanai ta baya-bayan nan a watan Disamban 2023. Saboda fuskantar rashin mutunci da rashin bin doka da halayyar rashin adalci daga Orano, kamfani mallakar Faransa, ita kuma a matsayinta na ƙasar da ke nuna ƙiyayya ga Nijar a fili tun ranar 26 ga watan Yulin 2023. Don haka gwamnatin Nijar ta yanke shawarar mai da kamfanin Somair zuwa mallakan Nijar bisa la'akari da cikakken 'yancin cin gashin kai da take da shi, in ji sanarwar. Mai magana da yawun kamfanin bai ce ufan ba da aka tuntuɓe shi kan wannan mataki na gwamnatin Nijar. Orano dai na da kashi 63 cikin ɗari na hannun jarin Somair, yayin da Sopamin na ƙasar Nijar ke da kashi 37. Sai dai an rufe harkokin kamfanin na Faransa tun lokacin da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ƙwace iko da mahaƙar uranium ɗin. Orano, wanda ke bin kadin batun, ya maka Nijar a gaban kotu, inda ya shigar da ƙararraki a kan matakin na hukumomi. Tuni kuma ya gargaɗi gwamnati akan yin katsalandan cikin harkokin Somayar, wanda ya ce hakan na ɓata al'amuran kuɗin mahaƙar. A cewar wani rahoton jaridar Financial Times cikin watan Mayu, kamfanin dai tuni yake ta neman hanyar sayar da hannun jarin nasa a harkar haƙar ma'adanin uranium ɗin ta Nijar.
Rahoton Muntari Adamu Bawa kenan. To gwamnonin jihohi 36 na Najeriya sun cima matsayar yin aiki kafada da kafada da gwamnatin ƙasar kan wasu muhimman batutuwa da za su taimaka wajen sauko da farashin abinci. A ciki akwai batun mayar da haraje-haraje, wato haraje-haraje na bai ɗaya, tare da cire shingayen bincike da ba bisa ka'ida ba, da kuma tabbatar da cewa ana jigilar kayayyaki a tsakanin jihohin ƙasar ba tare da wata tangarɗa ba. Gwamnonin dai sun cima wannan matsayar ne bayan kammala taron da suka gudanar a Abuja a jiya ƙarƙashin inuwar ƙungiyarsu ta wato ƙungiyar gwamnoni, wato NGF. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris.
Wata sanarwar bayan taro da suka fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak, wanda kuma gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya karanta, ta ce yayin zaman an tattauna batutuwan da suke damun Najeriya, musamman tashin gauran zabi da kayan abinci ke yi. Ta ce mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, tare da rakiyar ministan tsaro da na noma da na kiwo da na sufuri, ya yi wa gwamnonin ƙarin haske kan tashin farashin kayan abinci da ake fama da shi a Najeriya. Ya ce yawan shingayen bincike da ƙaƙaba haramtaccen haraji da rashin samar da kayayyakin more rayuwa su ne kan uwar gami da suka sanya hauhawar farashin kayan abinci da kuma rashin wadatuwarsa a Najeriya. To sai dai mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ce an samar da wani kwamiti mai ƙarfi da ya ƙunshi ministoci da za su bibi matsalar, tare da gabatar da shawarwarin lalubo bakin zaren da za a gabatarwa da ƙungiyar gwamnonin. Sanarwar ta ce gwamnonin sun fahimci girman wannan matsalar da kuma muhimmancin da batun ke da shi, tare da buƙatar haɗa kai da gwamnatin tarayya wajen daidaita batun harajin da cire shingayen binciken da aka yi gaba gaɗin sanya su ba tare da izini ba, da kuma inganta hada-hadar kayayyaki a tsakanin jihohin ƙasar. Honorable Muhammad Magaji shine sakataren ƙungiyar manoman Najeriya AFAN. Na fara da tambayarsa ko ya suke kallon wannan zaman?
Matsayi ne wanda yake da ke ƙwarai da gaske, kuma mun goyi baya domin zai kawo sauƙin abinci saboda sauƙin farashin mota da za a ɗauki abinci daga nan a kai zuwa wani wuri mai nisa, ko daga inda ake noma abinci zuwa wani, musamman ana fita da shi daga nan zuwa nan, kuɗin mota da ake sawa ɗin yana ƙaruwa saboda harajin da ake karɓa kan hanya.
Yadda aka cimma wannan matsaya da kuma wannan batu na harajin zai ƙara yalwatar abincin a jihohin Najeriya, wanda zai zama a ce an wayi gari kamar farashin abinci da ake siya ya sauka.
Yawan abinci a ƙasa kam shine gwamnoni su yarda da su da tarayya su ba da kayan noma a farashi mai rahusa kuma a lokacin da manomi yake buƙatan kayan. Wannan shine abin da zai sa abincin ya yawaita kuma.
Wato ya yalwata ko ina da ko ina yayi yawa. Sauƙin yawan abinci, wato yawaita abinci a ƙasa, na taimakawa manoma da abin da ya kamata a lokacin da ya kamata.
To wani kira kuke da shi? An ce za a karɓi shawarwari, wasu irin shawarwarin ku daga ɓangaren kuke ganin za su kawo maslaha da kuma lalubo bakin zaren?
Harajin da suka cire, akwai babban haraji a ƙasa wanda ƙungiyar manoman afa mun daɗe muna kira ga gwamnoni a dakatar da wannan, muna ta roƙonsu. Muna roƙo ko muna son mu shaida musu go kowane gwamna ya bada umarni ma local government ciyamomin su gaba ɗaya cewan a daina karɓan haraji a dukkan manomi idan ya yi noma ya kawo amfanin gonarsa a kasuwa, shi manomin da ya kawo kada ya biya haraji ko naira ɗaya.
Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya rawaito gwamnonin da suka halarci taron su ne na jihohin Kwara da Oyo da Imo da Anambra da Akwa Ibom da Osun da Plateau da Lagos da Nasarawa da Ekiti da Ebonyi da Kogi da Ondo da Cross River da Ogun da Edo da Nasarawa da Ekiti da Ebonyi da Kogi da Ondo da Cross River da Ogun da kuma Edo.
Rahoton Ahmed wato Kabo Idris kenan. To gwamnatin ƙasar Netherlands ta mayar wa Najeriya wasu kayayyaki na tarihi 119 da aka sace lokacin da Birtaniya ta ci daular Benin da yaƙi, wato Benin da yaƙi a shekarar 1897. Waɗannan dai na ɗaya daga cikin kayayyaki mafiya yawa da aka mayar wa Najeriya tun bayan mamaye tsohuwar daular. Ga rahoton Abdullahi Bello Dingiza.
Kayayyakin da aka mayar ɗin dai sun haɗa da wani tsuntsu na tagulla da kan mutum-mutumi na ice da kuma mutum-mutumin wani jarumin sarki da aka yi da tagulla da zakara da dai sauransu. An dai kawo kayan tarihin na daular Benin ɗin ne daga gidan aje kayan tarihi na Wayalan
a Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a cikin 'yan watannin nan matsalar ƙwace waya tana neman zaman ruwan dare a cikin jihohin arewacin ƙasar, inda a wasu lokutan waɗanda basu ji basu gani ba kan rasa rayukansu. Tuni dai wasu hukumomin jihohin arewacin ƙasar suka fara bayani kan matsalar.
A tabbas tun daga kafin babbar sallah da kuma bayan an gabatar da babbar sallah sai wannan faɗace-faɗacen daba, ƙwacen waya da makami ya dawo a waɗansu unguwanni da ke ƙwaryar birnin Kano.
Akwai yanayin tsaro da wasu abubuwa da suka nema su dawo da wasu salo, musamman na yanayin ƙwacen waya da kuma irin fashi da makami wanda mutane za su tara mutum ko mata su anshi jakunkunan su ko kuma wasu abubuwa.
Waɗanne matakai ne ya kamata mutane su ɗauka domin kaucewa faɗawa hannun masu ƙwace waya? Menene hukumomi ya kamata su yi domin magance matsalar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako. Da fatan za ku turo mana da ra'ayoyinku a hanyoyin da aka saba da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 saura kwata a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya karanta labaran da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. To madalla, yanzu bari mu je wato jamhuriyar Nijar, inda wato a wani yunƙuri na neman ceto babban bankin ƙasar Sonibank daga durƙushewa, gwamnati ta shiga gaba wajen karɓo masa bashin kuɗi daga babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka. Hakan ya sa aka sa hannu kan wata yarjejeniya tsakanin bankin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar na kuɗi da ya kai sefa miliyan 50. Gwamnatin da ya ta ɗauki matakin tallafawa bankin ne wanda tun bayan juyin mulkin da wato tare kuma da takunkumi da aka sanya wa ƙasar ya taka muhimmiyar rawa wajen baiwa gwamnatin damar biyan albashin ma'aikata da kuma wasu buƙatu na kuɗi wato tare da kuma na gudanarwa. Ga rahoton Cima'ila Isafu.
Gwamnatin ƙasar ta Nijar ce ta shiga gaba ta yi uwa da makarbiya wajen amsowa bankin Sonibank kin bashin kuɗin daga bankin raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka BOAD, wanda ya nuna kin yarda da bankin na Sonibank. Har sai da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta tsaya mashi, lamarin da ya ba ɓangarorin biyu cewa gwamnatin ta Nijar da bankin BOAD rattaba hannu kan yarjejeniyar rancen a ranar 13 ga wannan wata a Lomen ƙasar Togo. A cewar Siraji Isa na ƙungiyar Mojen, wannan ba ƙaramin koma baya ba ne ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Ba wata gwaninta ba ce, ba wata iyawa ce.
Wannan wani babban koma baya ne ga ƙasarmu Jamhuriyar Nijar, cewa da a wancan lokaci inda duk ƙasashen duniya da bankunan duniya sun yadda da bankunan mu, amma yau ana ɗarɗar kamin ma a ba da bashi na ɗan ƙalilan. Miye miliyar 50? Miliyar 50 kuɗin mutum guda ne a cikin bankin Sonibank a cikin lokaci na demokradiyya.
Halin da gwamnatin ƙasar ta Nijar kin ta shiga da bankin na Sonibank ya tsaya mata, ya tagayyar da bankin na ƙasa har ta kai ga babban bankin Yawo ya hukunta bankin Sonibank a farkon wannan wata tare da cin tarar bankin sefa miliyan 300 saboda kasa cika alƙawulla da kuma sharuɗa na tafiyar da hada-hadar kuɗi. Ta hanyar tallafawa Sonibank, BOAD ba wai ceton bankin kawai ya yi ba. Matakin zai sake farfado da tattalin arzikin ƙasar ta Nijar wanda ya rushe ta hanyar rikici da ƙasar ta faɗa tun daga juyin mulkin 2023. Bana Ibrahim, ɗan fafutukar farar hula da ke goyon bayan gwamnatin mulkin CNSP, ya yaba da wannan matakin na shigewa bankin gaba.